Ka watsar, fa inna lahu ma'ishatan banka, yani fi duniya, mutum zai samu kuncin rayuwa a nan duniya. Me Allah yake nufi da kuncin rayuwa ga wanda ya ƙi Alƙur'ani? Sai Ibnu Kasir ya ce fala tumanina lahu, na ɗaya ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Na haifu sha'a, Ibnu Kasir ya ce duk yanda mutum ya zauna a gidan da ya ga dama, so waɗannan dama suke nuna mutum ya samu walwala. Sai Ibnu Kasir ya ce fa inna qalbahu, zuciyarsa, ma lam yakhlus ila al-yaqini wal huda, tunda babu Alqur'ani a ciki, fa huwa fi qalaqin wa hayratin wa shakkin. Wannan mutumin yana cikin takaici, yana cikin fargaba, yana cikin razana, yana cikin tsoro. Kai in ka gan shi kana ganin kai wannan ya samu duniya ya huta, amma shi a zuciyarsa cikin azaba yake. Da ka san azabar da yake, wallahi da ka yi fatan ka mutu a wannan talaucin da kake cikinsa. Ibnu Kasir ya ce fala yazalu fi ribatin yataraddad, haka nan kuma ba zai gushe ba, wannan kokwanto, wannan shakka tana ta cin zuciyarsa. Sai ce fa hadha min bankil ma'isha, wannan kuncin rayuwar da Allah ya alkawari ga duk wanda ba shi ba Alqur'ani kenan. Kuma ka dubi duk wanda aka ce ma mai kuɗi ne a duniya, wanda ake ganin ai ya samu wadata, babu wanda ya kai shi, waɗannan da ake ganin dukkan su kafirai ne, ka duba za ka ga rayuwarsu a takaici yake, babu wani abin sha'awa. Saboda wannan magana ta Allah alkawari ne. Me dalili? Saboda sun bar Alkur'ani. Saboda haka ya ce kuma yana daga cikin alma'ishatu banki bi annahu alkasabul haram, Allah ya haɗa mutum da sana'ar haram, ya zamanto sana'a kama babu mai tsafta, hanyar samun abincin kama bayi da tsafta.